الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 10 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Za mu dora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari a cikin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon kai, Kano, Najeriya. Muna kitabu tafsir. Mun gama tafsir suratul Jin. Yau za mu ɗora akan tafsir suratul Muzammil. Suratu al-Muzammil. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala Mujahid wa tabattal akhlis. Wa qala al-Hasan ankala quyuda munfatirun bih musaqqalatun bih. Wa qala Ibn Abbas kasiban mahila الرمل السائل وبيلا شديدا. سورة المزمل سورة مكية، tana da ayoyi 29, 29 ko 30. Imam Mujahidi ce a cikin kalmomin surar akwai faɗin Allah wa tabattal ilaihi tabtila. Wa tabattal ilaihi tabtila ma'ana kai ikhlasi, akhlis, kai ikhlasi, kai aiki dan Allah ko kuma ka daina komai sai dan Allah. In qata ilaihi kenan. Imam al-Hasan al-Basri ya ce kalmar ankala tana nufin quyudan, da Allah ce inna ladaina ankalan wa jahima. Allah yana magana akan jahannama, Allah ka tsare mu. A cikinta akwai wato sasari sasari da ake ɗaure mutum wajen yi masa azaba, shine ankalan uyudan. Ankalan daga nakal ne ko nikl. Sai as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula. As-sama'u munfatirun bi musaqqalatun, ana nufin nauyi, tana ɗauke da nauyinsa. In an ce in fatara ashai, wato saƙula shai, nauyin abu. Sai kuma ya ce Ibn Abbas ya ce kasiban mahila, kasiban mahila. A cikin ayar akwai sura, a cikin surar akwai kasiban mahila.
Yace ar-ramalu as-sa'ilu, yashi in ya taru ya bi ruwa to shine kasiban mahilan, tarin yashi ana ce da shi kasib. Sai kuma wabila. Wabila, kalmar wabil tana nufin shadid, wabilan shadidan, haka Ibn Abbas ya fassara. Shi ma nan babu hadisi da ya cika sharaɗinsa, shi yasa bai kawo kowane hadisi ba. Amma akwai wasu hadisan da wasu malamai suka kawo a wasu littattafan da su ya dace da sharaɗinsu. Shi baya kawo hadisi Bukhari sai in ya cika sharaɗinsa. Sai da cewa Bismillahir rahmanir rahim, suratul muddassir, wancan muzammil, wannan kuma muddassir. Ibn Abbas ya ce asirun shadid, aswara rakazun nasi wa adwa'uhum. Wa qala Abu Huraira al-asadu wa kullu shadidin qaswara, الركز الصوت, مستنفرة نافرة مزؤورة. سورة المدثر سورة إتما إرمكة, tana da ayoyi 56, ayoyi 56. A cikinta akwai Allah ya ce yawmun asir alal kafirina ghairu yasir. Asir ana nufin shadid, da asir da wabil duk abu ɗaya ne. Ranar kiyama rana ce mai tsanani, alal kafirina ghairu yasir, akan kafirai ba mai sauƙi bace, musamman kafiri sai ya fi wahala akan kiyama. Allah ya mana afuwa. Akwai kalmar qaswara da aka ce farrat min qaswara, ana nufin wato sautin mutane, motsin mutane da sautinsu. Sai kuma mustanfira. Abu Huraira ya ce yake cewa a duk abu mai tsanani ana ce da shi kaswara, da kuma arrakzu as-saut. Sai mustanfira. Nafiratun maz'ura, kamar abin da ake kora shi ya gudu ya tsorata, shine mustanfira. Kiyama in ka ga mutane kamar a firgice suke, a gigice, a tsorace. Allah ya mana afuwa. Babun قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع عن علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير سألت أبا سلمة بن عبد الرحمن عن أول ما نزل من القرآن قال يا أيها المدثر. قلت يقولون اقرأ باسم ربك الذي خلق. قال أبو سلمة سألت جابر بن عبد الله عن ذلك وقلت له مثل الذي قلت، فقال جابر لا أحدثك إلا ما حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال جاورت بحراء فلما قضيت جواري هبطت فنوديت فنظرت عن يميني فلم أرى شيئا، ونظرت عن شمالي فلم أرى شيئا، ونظرت أمامي فلم أرى شيئا، ونظرت خلفي فلم أرى شيئا، فرفعت رأسي فرأيت شيئا، فأتيت خديجة فقلت دثروني وصبوا علي ماء باردا، فدثروني وصبوا علي ماء باردا. قال فنزلت يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Malam Imam Bukhari a nan shine Yahya ibn Musa al-Balkhi ko kuma Yahya ibn Ja'far. قال حدثنا وكيع شيني ابن الجراح دقى علي ابن المبارك شيني الهنائي، علي بن المبارك الهنائي، دقى يحيى ابن أبي كثير يتي سألت أبا سلمة بن عبد الرحمن ابن عوف، na tambayi Abu Salama ibn Abdurrahman shine Abdurrahman ibn Auf, wai menene farkon abin da Allah ya saukar a Alqur'ani? An awwal ma nazala min Alqur'an, ya ce a ai ita ce ya ayyuhal muddassir. Kina a fahimtansa wannan ya ayyuhal muddassir ita ce ta farkon sauka a fahimtansa. Sai ya sake tambaya shi mai tambayar sai yake cewa amma na ji mutane suna cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ita ce ta farkon sauka. Abu Salama sai ce na tambayi Jabir bin Abdullahi al-Ansari an zalika akan wannan, kuma na gaya masa irin abin da ka gaya mini cewa na ji ana cewa iqra ita ce ta farkon sauka. Jabir ya ce to ba zan gaya maka ba sai abin da annabi ya gaya mu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi ya ce jawartu bi Hira. Kalmar jawartu tana nufin na zauna, ya itakaftu kenan. Jawartu ya itakaftu, na yi zama a kogon Hira. Falamma qadaitu jiwari, yayin da na gama zamana a kogon Hira, habattu sai na gangaro, tun da damun kogon Hira dutse ne, dutse ne mai tsawo, za ka yi wajen awa 4 kana hawansa da ƙafa kafin ka kai dutsen da yake kogon Hiran yana ci. Kuma in ka hau shi daga nan za ka hango Ka'aba, duk Makka za ka ganta gaba ɗaya. To can annabi yake tafiya ya je ya samu ya yi ibada. Alhamdulillah Allah ya ba mu dama mun kai ziyara kogon Hira, mun shiga wurin bayan wata wahala sosai da aka sha kafin a iya hawa lokacin muna ɗalibai a jami'a. In ka je lalle za ka ga annabi ya wahala ƙwarai da gaske. Can ƙololuwar dutsen yake hawa, can ya je ta ibada, ba kowa ba komai, ba bishiya ba komai, sai iska kawai. To shi yasa ya ce habattu, na gangaro, na gangaro. Fanuditu, sai aka kiraye ni. Fa nazartu an yamini, na duba dama na, ni ban ga komai ba. Falam ara shay'an. Wa nazartu amami falam ara shay'an, na duba gabana ban ga komai ba. Wa nazartu khalfi falam ara shay'an, na duba bayana shi ma ban ga komai ba. A'a, kuma ya ji an kira shi, ko ina ya duba bai ga komai ba. Farafa'tu ra'si fara'aitu shay'an, na daga kaina sama, to shine sai na ga wani abu. A cikin Bukhari din, a bab kaifa kana bad'ul wahyi, sai ce farafa'tu basari, anan sai ce farafa'tu ra'asi. Duk abu ɗaya ne, tunda in ka ɗaga idonka dai dole ka ɗaga kanka yi. Sai ce fa'idal malakul ladhi ja'ani bi Hira, ina ɗaga kaina sai na ga mala'ikan nan da ya zo mini a kogon Hira, jalisun ala kursi. Kawai na ɗaga kaina sama sai na ga mala'ikan nan yana zaune akan kujera a tsakanin sama da ƙasa. Wato ya ce far'ibt, sai na tsorata minhu. A ce ka ɗaga kanka ka ga mala'ika yana zaune akan kujera, shi ba a ƙasa ba kuma shi ba a sama ba.
Kawai annabi sai ya tsorata, na firgita. Ya baro kogo zai taho gida, sai ya ji an kiraye shi, ya duba ko ina bai gani ba, sai shi bari ya kalli sama. Yana kallon sama kawai sai ga mala'ika a zaune a kujera, shi ba a ƙasa ba, shi ba a sama ba, a makale. Ya ce sai na tsorata. To tsoratan nan da ya shi ne fa ataitu Khadijata, na je gurin Nana Khadija, matarsa kenan. Lokacin ita ce matarsa a duniya, ita kaɗai ce matar. Faƙultu dassiruni, sai na ce da ita ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ya zo yana cikin karkarwa, yana tsorata saboda ya tsorata. Kalmar dassiruni tana nufin ghattuni. Almuddassir ana nufin wanda yake lulluɓe. Shi yasa ake cewa wa annabi almuddassir, Allah ya sifanta shi ya ayyuhal muddassir, ya kai wanda ka lulluɓa. To asalin cewa almuddassir ɗin kenan, sifanta annabi da almuddassir. Wasubbu alayya ma'an baridan, ku lulluɓe ni Khadija, kuma ku zuba mini ruwa mai sanyi. Annabi ya ce qala fadassaruni, suka lulluɓe ni, wasubbu alayya ma'an baridan, aka zuba min ruwa mai sanyi. Yace ana cikin wannan yanayi kawai fa nazalat ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. An gama lulluɓe shi, an sa mai ruwan sanyi, kawai sai ga mala'ikan nan ya zo da wahayin wannan sura da muke karantawa, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa, qum fa anzir, tashi ka je kai wa'azi, tashi ka je kai gargaɗi, ba lulluɓa za ka yi ba. Allahu akbar. Kaga amfanin da'awa ke. Tashi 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 maza ka je kai gargaɗi, dan mutane ba a zama da su sai an faɗakar da su. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka. To kaga wannan yana nuna mutane ba za su rayu rayuwa mai kyau ba a faɗakar da su ba. To su maƙiya Allah sun san amfanin rayuwar zuciyar ɗan adam da addini idan ana faɗakar da shi, ana mai wa'azi. Don haka duk abin da ya shafi faɗakar da mutane da ɗora su akan daidai, maƙiya ba sa so, ƙi suke yi. To kaga annabi alaihi salatu wassalam an ba shi umarni daga Allah cewa ya tashi ya rinƙa faɗakarwa. Kaga ashe duk wanda Allah ya sanar da shi, duk wanda Allah ya ba shi ilimi, ai bai kamata ya kwanta a gida ba. Duk mai ilimi bai zai kwanta a gida ba, dole ya tashi, dole ya faɗakar, kamar yadda Allah ya ce da manzon Allah, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Kuma ku mutane ku sani, ba za ku yi rayuwa mai daɗi mai kyau ba sai in ana faɗakar da ku, sai in ana muku wa'azi, sai in ana nuna muku Allah ya ce, annabi ya ce. Duk mai hana yin wa'azi, mai hana faɗakarwa, to yana hana addini ne ya yaɗu, kuma bai zai ci nasara ba. Kuma ku mutane ku gane rayuwarku tana da alaƙa ne da a faɗakar da ku. Abu na biyu abin da za mu fahimta, ashe manzon Allah ba zama ya zo yi ba, annabi ba zama ya zo yi ba, ya zo da'awa ne, ya zo faɗakarwa ne, ya zo isar da saƙon Allah ne, alaihi salatu wassalam. So bai kamata wani mai koyi da annabi shi kuma shi ma ya zauna ba, dole a je a fafata, Dole a isar da saƙo, dole a koyar da mutane. Kuma yana nuna mana muhimmancin mace ta zama mai tausayin mijinta. Ashe idan namiji ya tsorata ko ya shiga damuwa ko ya shiga larura, to yana dawowa gidansa ne ya nemi taimakon iyalinsa. Kuma ya kamata mace ta zama mai kwantar da hankalin miji, ba mai tada masa hankali ba, mai nutsantar da shi ba mai firgita shi ba. Kuma bai kamata mutum ya zo gidansa ya samu ɓacin rai ko tashin hankali ba, tunda in an shiga damuwar ai gida ake dawowa. To waje wuta, gida ma wuta, ai bai yi ba. To shine amfanin idan za a yi aure, a auri mace mai fikihu, mace mai fahimta, mace mai addini, mace wayayyiya. Zaman lafiyan mutum a rayuwarsa ya auri matar da za ta taimake shi akan bin Allah, ba wanda za ta watsa ka ko tana faɗa ma da hanyar Allah ba. Yanzu kaga manzon Allah da ya shiga damuwa wurin matarsa ya tafi, ya ce dassiruni dassiruni wasubbu alayya ma'an baridan, ku lulluɓe ni a zuba mun ruwa. Kuma wannan yana nuna ashe mace tana zaune a gida ne don ta yi miji hidima, ko ba ka ba ne? Yanzu da 'yan matan zamani ne cewa za ta yi, ba zan lulluɓe ka ba, ka je ka ɗauko da kanka mana, zuba mun ruwa, a ba zan zuba ba. Waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin hana mata su rinƙa hidima wa mazajensu a gida, ya aka yi ce a zuba mai ruwa? Ashe aikinta ne ta zuba masa ruwa, wanda shi ya fita yana inna laka fin nahari sabahan tawila, to ita ma sai ta hidimar gida. Wannan tunani na hana mata su yi abin da ya kamata a cikin gidajensu na aure yahudanci ne da tsiya da kuma watsa gidajen musulmi. Kar ku yadda da wannan, kuma tunani ne ba daidai ba. Kowace mata ta yi ƙoƙari ta nemi aljannanta a ƙarƙashin ƙafan mijinta, kuma ta nemi aljannanta a cikin hidimar aurenta. Ai babu wahalalle ma irin namiji ai, shi da baya da zama, ke fa a kwance kike a zaune, sai dai a je a kawo miki gawayi, sai an sai miki magi, sai an sai miki omo, sai an sai miki man gyaɗa, sai an sai miki sabulu, sai an sai miki kuɗin wuta a biya miki, kuɗin ruwa a biya miki, kitso ma in zaki je sai ki zo ki ce a baki kuɗin kitso. Komai fa miki ake. Amma wani mahaukaci ya zo ya ce miki wai karki wa mijinki hidima. To shi wannan hidiman da yake miki aikin banza yake? Ba hankali a cikin wannan abu. Kuma duk gatan mace, duk gatan mace, zaman lafiyanta shine ta hidima, kamar yadda shi ma mijin ai ba bawa ba ne, shi ma yana hidima, shi ma yana hidima. Kula da kyau. Wata yarinya ta kira ni a waya, lokacin aurenta ya kusa. In ce Allah sa albarka. Ta ce ita fa gaskiya babban matsalarta, ita ba za ta iya yin girki da dafa abinci ba. Na ce to ai sai ki gaya masa shi da za ki aure shi. Amma shi ai zai iya kawo abincin ko? Ke ba za ki iya dafawa ba, amma shi kuma zai iya zuwa ya kawo. Shi dole ne ya kawo ko? Zai kuma sama miki gidan da za ki zauna. Zai biya miki kuɗin wuta da kuɗin haya da kuɗin ruwa. Zai kai ki asibiti in baki da lafiya. In za ki haihu zai taimake ki. Zai miki sutura. Zai miki ba zai irgu ba. Shi ai zai iya. Ke kuma abin da zai ci ba za ki iya ɗora masa ya ci ba. Na ce sai ki je ki gaya masa. Irin wannan tunani ne ake juya ƙwaƙwalen yara. Ana so a canja su akan tsarin da muka taso a kai na mutunci da kima da daraja.
Ku gyara. Dole mai ta faɗa saboda muna yi suna rushewa ne. Kana wannan bayanin da ta je ta buɗe rediyo za ta ji ana program ana rugurguje wannan tunanin. Da ta danna waya za ta ga wata tana zuga ta tana kaza. Shi yasa ga sunan auren da yake ta mutuwa saboda rashin kunyar da suke yi. Ka gan su birjik zawarawa inda ka san wato an koro 'ya'yan awaki a waje. Ta'ari da yawa, wancan aurenta ya mutu, wancan aurenta ya mutu, wancan mijin ya kore ta, wancan ya ce ba zai iya ba ya sallame ta. Saboda rashin kunya da rashin tarbiyya da rashin haƙuri da rashin yin abin da ya kamata. Su da suka zuga ki kika yi rashin hankalin, in aka kashe miki aure ba za kuma ki sake ganin su ba. Sun gama da ke, sun cuce ki, shikenan. Har shirye-shirye suke, drama drama, fim fim fim, ana yi kamar kallo ake, amma saƙo ne ake isarwa na faɗa da addini. Allah ya sa su gane. Babu qaulihi qum fa anzir. Qum fa anzir ya ce ai khawif ahla Makkah an-nara in lam yu'minu. Abinda ake nufi da ya manzon Allah qum fa anzir, ka tashi ka tsoratar da mutanen Makka. Akwai fa wuta, Allah fa ya tanadi wuta in ba su yi imani ba. Jama'a, duk wanda bai yi imani da Allah ba, duk wanda bai yi imani da Allah ba, Allah ya tanadi wutar da zai ƙone shi ƙurmus. Da haka qum fa anzir, tashi kai musu gargaɗi su mutanen Makka, in ba su yi fa imani da kai ba to akwai wuta. Kai ma ka ji kai in ba ka yi imani kai aiki na ƙwarai ba, Allah ya tanadar da wuta da sarƙoƙi da sasari da mari da zai ɗaure kuma ya yi azaba ga duk wanda ya fanɗare masa. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima. Allah ya ce tuntunin mun tanadar, a shirye ne, jira kurin ake ka mutu. Shi yasa kake ganin idan mutum ya mutu ake kuka, ake tausaya masa, saboda shi yanzu maganan neman lada ya yi aiki ya tuba, ai an gama, abinsa ya yanke kat. Ba sallah, ba azumin nafila, ba karatun ƙur'ani, ba sadaka, duk abin da za a nemi lada a samu lada ya taru wa mutum, shi bai da shi. Kawai yanzu zai je itinkari abin da ya dan aikata ne. Duk wanda mutuwa ta kuskure masa, ta kwashe shi ya je gaban Allah bai shirya ba, akwai damuwa. Shi yasa ake cewa kullum ka zauna cikin shiri, kullum ne fa, ba wani second kurin kana cikin shiri. Komai yana iya faruwa, saboda ita mutuwan ba ganin ta kake ba, mai kawo mutuwan ba a ganinsa, kuma ba alat ake maka ba, ba wata alama, lafiya kalau sai ka tafi. A gama koke-koke, Allah ya ji kansa mutumin kirki. In ka mutu kam za a yi ta tuno abubuwan alherin ka, a yi ta faɗa. Da an faɗa na sati ɗaya kowa ya manta, ka gane kuwa? Sati ɗaya wallahi sun manta, kowa ya taɓa harkokinsa. Wannan zamanka na masallaci da ibadarka, wuridinka, sadakarka, karatun ƙur'aninka, kyautatawanka, ibadarka, sallolinka, wallahi su ne za su yi maka amfani a cikin kabarinka. Da an kai ka makabarta an raka ka taro da yawa, shikenan. Kowa in ya dawo kuma dan kasuwa ya tafi kasuwa, mai ofis ya tafi ofis, an manta. Ya ce wani ma eh wallahi ai wani ya rasu, Allah ji kansa, shikenan a shiga wani zancen, an gama da kai. Me ka tarar Abin da ka aikata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa wa anna ila rabbika al muntaha. Ai muna cikin hadari malam, muna cikin hadari. Allah Ubangiji kai mana afuwa, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ba mu sa'a. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي وغيره قال حدثنا حرب بن شداد عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال جاورت بحراء مثل حديث عثمان بن عمر عن علي بن المبارك. يرددك وانا حديث نا محمد ابن بشار الأبدي mutumin Basra, Bundar kenan, daga Abdurrahman ibn Mahdi shine al-Anbari maulahum, da waninsa. Wa ghairuhu din shine Abu Dawud at-Tayalisi, kamar yadda ya zo a cikin Mustakhraj na Abi Nu'aym. Suka ce haddathana Harb bin Shaddad, Harb ibn Shaddad, daga Yahya ibn Abi Kasir, daga Abi Salamata shine dai ibn Abdurrahman ibn Auf, daga Jabir ibn Abdullah, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na zauna a Hira, jawartu bi Hira, na yi zaman kogon Hira. Irin hadisin Usman Ibn Umar ya kawo mana al-Basri daga Ali bin al-Mubarak. To amma shi Bukhari bai fitar da riwayar Usman ba saboda wani dalili. Yana daɗa maimaita mana cewa annabi ya yi zaman kogon Hira kuma ga abin da ya faru. To amma wannan hadisin muna magana akan farkon abin da ya sauka a cikin Ƙur'ani, cewa suratul Muddassir ne. Malamai suka ce a cikin hadisin babu abin da ya nuna cewa suratul Muddassir ita ce farkon abin da aka saukar. Babu. Ya dai ba da bayani ya zauna a kogon Hira, da ya fito ya ji an kira shi, sai Allah ya saukar da suratul Muddassir. Don haka dai suratul Iqra din dai ita ce dai farkon sauka. Kawai dai abin ya faru ne a wani lokaci, amma ba yana nufin ba Iqra ce farkon sauka ba. Sai kalmar wa rabbaka fakabbir. Qala haddathana Ishaq bin Mansur qala haddathana Abdus Samad qala haddathana Harb qala haddathana Yahya qala sa'altu Aba Salamata ayyul Qur'ani unzila awwalu فقال يا أيها المدثر فقلت أنبئت أنه اقرأ باسم ربك الذي خلق. فقال أبو سلمة سألت جابر بن عبد الله أي القرآن أنزل أول فقال يا أيها المدثر فقلت أنبئت أنه اقرأ باسم ربك الذي خلق فقال لا أخبرك إلا بما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جاورت في هراء فلما قضيت جواري هبطت فاستيقظت فاستبطنت الوادي، استبطنت الوادي فنوديت فنظرت أمامي وخلفي وعن يميني وعن شمالي فإذا هو جالس على عرش بين السماء والأرض. فأتيت خديجة فقلت دثروني وصبوا علي ماء باردا وأنزل علي يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Irin dai wancan hadisin ne, amma akwai ‘yan ƙarin haske na wasu kalmomi. Irin wancan hadisin ne. An tambayi annabi menene aka fara saukarwa. An tambayi Abu Salama yake cewa na tambayi Jabir me aka fara saukarwa, yace shi a wajen Jabir ya ayyuhal muddassir. To sai ce to ai Ana cewa ikra ne. Kenan kaga su a cikin sahabban ma sun san cewa ikra ita ce ta farko. To amma wannan magana ta ɗan rikitar da su. To shine sai kawo hadisin ya ce ai annabi ya faɗa ya zauna a kogon Hira, wata rana ya gama zamansa ya gangaro, fas tabtantu istabtantu, wato sai na kasance a cikin kwari. Da ya gangaro daga sama sai ya zauna ya zama a cikin kwari na wani wadi, shine istabtantu. Sai na ji an kira ni. Kenan wannan hadisin ya nuna mana a daidai ina ne aka kira annabi din. Yace na duba gabana da sama na, na duba ƙasa, na duba ko ina. Yace na je na wajen Nana Khadija, na ce a lulluɓe ni, a lulluɓe ni. To a wannan riwayar bai ce na ga mala'ika a zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa ba, mai riwayar bai kawo ba, wala Allah ya tsallake ni. Sai ce sai na je gurin Nana Khadija na ce ku zuba min ruwa ku lulluɓe ni. Shi ya ce a gida ɗin sai aka sauka mun da ya ayyuhal muddassir. To wannan dai shine irin wancan bayanin ne. Shi ma dai abin da malaman suke cewa hadisin dai bai nuna shi ne farkon surar da aka saukar ba, ya dai faɗi abin da ya faru da shi ne. Ina fata ana fahimta. Wataƙila za a ce awwaliyatul muddassir ɗin farkon saukan surar muddassir, wannan ba awwaliya ce maksusa, bayan fataratul wahayi kenan, bayan an daina yi wa annabi wahayi, an ɗauki wani lokaci da ba a yi wa annabi wahayi. To bayan an daina yi mai wahayi, to sai Allah ya saukar da ba ni sunan shi al-muddathir. Ko kuma a ce shi ita ce surar farko da Allah ya saukar da manzon Allah ya ce ya tashi ya je gargaɗi. Awwaliyatul inzar kenan zai zama awwaliyatu al-inzar. Babu qawlihi wa siyabaka fatahhir. Me ake nufi da wa siyabaka fatahhir? Allah ya ce wa annabi ka tsarkake suturarka daga najasa. Wasu kuma suka ce wa siyabaka fatahhir, ka rage tsawon kayanka, kasir siyabaka. Allah ne ya umarci annabi ya taƙaice kayansa kar su yi tsawo su ja ƙasa, saboda larabawa, saboda girman kai, ɗabi'ar larabawa a da girman kai da takabburi, sai mutum ya rinƙa sa kaya yana jan ƙasa. To shine Allah ya canja wannan halin. Musulmi kar ku rinƙa saka kayan ku kuna jan ƙasa. Wannan yana cikin fassarar wasiyabaka fatahhir, qassir, fatahhir ay faqassir, kar ka bari yayi tsawo. An gane ko? Saboda najasa za ta iya taɓa kayanka idan yana jan ƙasa. Wando ne kai ya wuce idan sawu, riga ma kar ta wuce idan sawu, babbar riga kar ta wuce idan sawu, jallabiya ne kar ta wuce idan sawu, abaya ce ko ta sarki ko ma ta talaka kar ta wuce idan sawu. Duk musulmi zai sa kayansa kar ya wuce idan sawu. Duk kayan da aka sa shi ya wuce idan sawu an saba Allah. Da haka teloli sai a kula, duk wanda zai je auna wandonsa ko auna masa rigarsa ko auna masa abin nan ɗinsa, to kai wuce idan sawu. Mayafinka ne kawai da zaka kwanta zai wuce idan sawunka, wannan lulluɓa za ka yi. In dai kayan shari'a ne, in kayan musulunci ne, kada ya wuce idan sawu. Shi kan annabi ma kayansa gaba ɗaya rabin ƙwari ne. Wa kana siyabuhu nisfu saqai, kayansa rabin ƙwari ne. Da haka wannan sa kaya ana jan ƙasa, a sa wando ana takewa, duk shirme ne kuma saɓon Allah ne. Kada wanda yake zuwa makaranta ya rinƙa aikata haka. Amfanin zuwa karatu in ka ji ka gyara. Duk rigarka in ta yi tsawo yanke ta, ko mun tsadar ta gutsure ta, kar ta wuce idan sawu. Duk wannan da zai auna maka tela kar ya wuce idan sawu. A wani hadisin manzon Allah yana cewa duk wanda ya ja kayansa ya wuce idan sawu, ya wuce idan sawu, to yana cikin wuta.
Sai Allah ya ƙona shi. A wata riwaya ya ce duk wanda ya ja kayansa da girman kai, shi wannan an samu ƙari ma, yayi ne don girman kai da faɗin rai da nuna isa, shi ma yana cikin wuta. Allah gyara halinmu. Kenan kun ga musulunci ba abin da bai mana ba ko? Komai an gaya mana, saura aiki kawai. Babu dalilin da zaka ƙi kai aiki da abin da annabi ya ce, amma ka zo kana koyi da Yahudawa. Abin tausayi za ga wani lokacin wani ma malami ne mai koyarwa, ba shi ka koya mutane ka karanta musu, amma kayanka yana jan ƙasa. Sabon Allah ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Hatta yara kayan za a ɗinka musu, ko na makaranta ko na mai, kai ya wuce idan sau. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب وحول السند. وحدثني عبد الله بن محمد، عبد الله ابن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحدث عن فترة الوحي، فقال في حديثه: فبينما أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء، فرفعت رأسي فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض، فجئت منه رؤبا. Haka ne ko? A'a, sai dai ya zama faja'istu minhu ru'ban, faraja'tu faqultu zammiluni zammiluni, fadassaruni, fa anzala Allah ta'ala ya ayyuhal mudassir qum fa anzir ila qawli warujza fahjur qabla an tufrada as-salatu wa hiya al-awsan. To kaga wannan hadisin ai ya fitar da mu ma daga rikici, ya warware bayani. Yahya ibn Bukair malamin Imam Bukhari ne, shine Yahya ibn Abdullah ibn Bukair, wannan mutumin Misra ne. Yahya ibn Bukair bi Misri ne. Al-Lais ibn Sa'd shi ma al-Imam, shi ma ba Misri ne. Bukhari cikin ilimin sa zaga in ya zo kawo hadisi sai rinka tattara mutanen gari ɗaya ya kawo riwayarsu daga Uqail. Uqail shine ibn Khalid, ba Aqil ba, Uqail ne, Uqail ibn Khalid. Daga Ibn Shihab shine Az-Zuhri, ya ce wa haddathani, sai yayi tawil sanad, ya ce a wata riwayar kuma Abdullahi ibn Muhammad al-Musnadi shine ya santar da ni daga Abdurrazzaq ibn Hammam, shine Abdurrazzaq as-San'ani, Abdurrazzaq as-San'ani daga Ma'mar, shine Ma'mar ibn Rashid, Ma'mar ibn Rashid daga Zuhri, Muhammad bin Muslim Az-Zuhri kenan. Fa akhbarani, ya bani labari, ya ce Abu Salama bin Abdurrahman ibn Auf daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi yana min zance, yana ba da hadisi akan fatratul wahayi, ɗauke wahayi da aka yi, fatara ihtibas, riƙe wahayi da aka yi, fatratul wahyi, ihtibasu al-wahyi anin nuzul kenan. A cikin hadisin sai ya ce, ma'ana wata rana an daina yi wa annabi wahayi, an ɗauki lokaci ba wahayi. Muna nan wata rana ina tafiya sai na ji wani sauti daga sama. Kaga a wannan hadisin ya faɗi a ina aka jiyo sautin, daga sama ya jiyo sautin. Na daga kaina sai na ga mala'ika wanda ya zo min a kogon Hira, shine Jibril, jalisun ala kursiyin baina sama'i wal ard, yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Yace faja'istu minhu, abinda yake nufi sai tsoro ya zo mini daga gare shi, sai na shiga a khawf ru'ban, sai tsoro ya kama ni, kamar yadda da ya faɗa a can wancan riwayar, na tsorata na firgita. Kirmani ya ce daga jas ne, aljassu alqata. Faraja'tu, sai na koma wajen Khadija matarsa kenan, ya ce zammiluni zammiluni sau biyu.
Fadassaruni, ya ce sai aka lulluɓe ni. Da almuzammil da almuddathir duk ana nufin lulluba ne. Sai Allah ya saukan mini ya ayyuhal muddathir har zuwa dai warrujiza fahjur. Yace kafin a farlanta sallah. Kaga a wannan riwayar an nuna mana wato lokacin da aka saukar, lokacin da aka saukan masa wannan ya ayyuhal mudassir, ba a fara sallah ba, ba a wajabta sallah ba. An gane ko? Tufrada as-sala, kafin a maida sallah ta zama farilla. Kenan an ce ya tsarkake suturarta kafin ya fara sallah ne. Wasu ya baka fatahir, kafin ya fara yin sallah. Sai ce wahiyal awsan, ana nufin warrujiza fahajur, warrujiza fahajur. Arrujiz ɗin nan ana nufin al-awsan, ka kauracewa gumaka, ka kauracewa gumaka, kar ka rinka bautar gunki. Babun arrujiza fahajur, yuqalu arrijzu warrijsu al'azabu. Kuma arrujiza gumaka, arrijsu al'azabu. Wannan babin yana gaya mana faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, ka dawwama baka mu'amala da gunki. Wannan shine dalilin ƙauracewa gumaka. Yace ana cewa arrujz, arrujz bizai, arrijs bisin, al'azab ana nufin azaba. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن عقيل قال ابن شهاب سمعت أبا سلمة قال أخبرني جابر بن عبد الله أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث عن فترة الوحي، فبينما أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء، فرفعت بصري قبل السماء، قبل السماء، فإذا الملك الذي جاءني بحراء قائد على كرسي بين السماء والأرض. Yace faja'istu minhu, irin waccan riwayar, hatta hawaitu ila al-ardi, sai da na yi ƙasa, sai da na yi ƙasa. Wannan yana nufin ba ni sunan shi, irin yanayin da ya shiga. Yace faji'tu ahli, sai na zo wajen iyalina nace zammiluni zammiluni, fa zammaluni. Allah ya saukar da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir har zuwa warrijs fajir. Qala Abu Salama warrijs arrijza al-awsan, summa hamiya al-wahyi wa tataba. Sannan kuma ana nufin al-awsan kenan. Sannan kuma sai wannan abarta kuma Malam Bashir tana wahal da mu wallahi. Yana mana bayani yadda Allah ya ɗauke wahayi, da kuma sannan sai Allah ya dawo da wahayi. Irin dai wacce riwayar ne, babu wani bambanci. An gane wannan ko? Tayyib. To sai abin da za mu tsaya a ƙarshe, suratul qiyama. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul qiyama. Ad-dahr. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Qala Ibn Abbas, ya ce sudan hamalan liyafjura amama sawfa atubu sawfa a'malu la wazar la hisna. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kada kana motsa harshenka lokacin da ake saukan muka da alkur'ani kana gaggawa. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Jibrilu ne ya zo yana yi wa manzon Allah wahayi. To kafin ya gama karanta masa wahayin, sai annabi yake saurin ya caccafki ayoyin saboda son Qur'ani da kuma son kada ya kubuce masa. Yana kallon bakin Jibrilu, yana karɓa, yana yi, yana motsi, yana gaggawa. Shine Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Allahu akbar. Kada ka rinka motsar harshenka kana sauri dan kada wai ayoyin su kubuce maka. To daga nan aka ce wannan dalili ne na ba a so ana yawan karanta, ana karanta Qur'ani cikin gaggawa, ana ɓata ma'anarsa.
Ana karanta shi da gaggawa, ana ɓata ma'anarsa, wannan bai da kyau. Shi kalmar suda da Allah ya faɗa ana nufin hamalan ko muhmalan. Dan adam yana tsammanin mun halicce shi sudan ne haka kara zube. Sai kalmar liyafjura amama ana nufin fajirci. Mutum ya ta saba Allah yana cewa saufa atubu, saufa a'malu, da sannu zan tuba, da sannu zan yi aiki. Wannan kuskure ne. Kalla la wazar a cikin surar la hisna ana nufin babu madogara, ba masakada. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا موسى بن أبي عائشة وكان ثقة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نزل عليه الوحي حرك به لسانه. ووصف سفيان يريد أن يحفظه فأنزل لا تحرك به لسانك لتعجل به. حميدي شيني عبد الله ابن الزبير، سفيان أنا شيني سفيان ابن عيينة، موسى بن أبي عائشة mutumin Kufa ne Alhamdani. A shi Sufyan ibn Uyayna yake cewa mutum ne amintacce. Wa kana ai ibn Abi Aisha din kitiqatan amintacce, daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas. Annabi idan ana saukan masa da wahayi yana motsa harshensa. Sufyan ya sifanta shi Ibn Uyayna, hatta a riwayar sai sifanta yanda annabi yake motsa harshen nasa. An gane ko? Sai yana motsa ainihin kuma leɓensa guda biyu. Yuridu an yahfazahu, ai annabi yana so ya haddace ni kada abin ya kubuce masa. To shine Allah ya saukar da la tuharrik bihi lisanaka litajala bi. Yanzu ku duba jama'a, idan har annabi kansa da Allah ya saukar masa da shi wannan alqur'anin alayhi salatu wassalam, an hana shi ya gaggawa wajen karanta shi, to me yasa mutane kaga yadda suke wasa da alqur'ani? In kuna duba Facebook za ku ga har isgilanci da ake wasu mutane marasa albarka. Allah ya ba su Qur'ani amma suna isgilanci wai kawai dan su tara mabiya a gansu ai dariya. A ga mutum yana karatun Qur'ani yana ihu, in ya zo kan aya yana kada jikinsa, yana irin wannan abu, abun bakin ciki. Babu hukumar da za ta iya ladabtar da su akan abin da suke. Yana wasa da shi. An maida Qur'ani comedy, ba daɗi, saboda babu hukuma da za ta kula da wannan. Ba daɗi. Mutum ya je haddace Qur'ani, ka zama gardi, ka iya karatun Qur'ani, ka zo kana hauka kamar mahaukaci ba. Yanda ka ga mahaukaci, cikakken mahaukaci, wallahi kai ki karanta Qur'ani. A ɓaɓɓata karatun, a lalata shi duka. Allah ya sauke. In da kai karatun Qur'ani kai cikin nutsuwa. Daman me ake nema ne? Ana so ne a yi a samu lada. To shi Allah baya ba da ladan abin da aka yi shi ba mai kyau ba. Duk abin da ka yi shi bai da kyau, Allah bai zai baka lada ba. Sannan ba wani magana gaggawa, ai na yi sauka kaza, na yi sauka kaza. To ka yi sauka kaza kaza bila adadin, kuma duk ka karanta akan kuskure, me aka yi? Waye ce sai ka sauke Qur'ani dole kullum? Waye ce sai ka sauke kaza? Ka yi iya yanda za ka iya yi. Saukar ma ka yi yanda za ka iya yi. In a wata ne za ka sauke, in a wata biyu ne, in a wata uku ne ma za ka sauke. Kai dai ka karanta mai kyau. Yanzu ko speech ɗin shugaban ƙasa aka baka kana karantawa, za ka karanta shi da wasa? Ko gwamnan garin ku ne baka speech sako ya ce ka je ka gabatar, za ka karanta shi da wasa? Amma mutane marasa albarka, waɗannan mutane Allah ya maganin su. Wulaƙanta Ƙur'ani, kuma wai su ahlul Ƙur'ani, dan duk wanda bai iya karatun Ƙur'ani ba ai bai zai wannan garajen da gaggawan ba yi. Abun bai da daɗin gani ba. In ka gani kuma dole sai ka yi dariya. Sai dai kawai mai kishin addini ya baƙin ciki, daman suna yi ne dan a yi dariyan. To sai kai aka yi dariya, duniya ta yi dariya, sai aka yi maka me?
Magana Allah, ka duba fa, mala'ika Jibrilu ne ya zo yana karantawa annabi, yana ɗan sauri yana karɓewa. Shi annabi ma sauri yake wai dan kada Qur'ani ya kubuce. Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, ka daina motsa harshenka da bakinka dan kai gaggawa da shi, ba a so. Ko ba gane ma'anar lita'jala bihi ba? Daga ajala, gaggawa. Yace inna alaina jam'ahu wa qur'ana, gaba ɗaya qur'anin da karanta shi da haɗuwarsa gaba ɗaya yana wajen mu, za mu baka shi, ba abin da zai buya gare ka. Amma yau al'umma annabi ta canja wannan. In mutum yana son ya sauka, ya juya shafi. Malam, har wani karatu na shakiyanci da ake yi, idan aka ba mutum wai sauka ya sauka, ka san me zai yi? Duk shafi ɗaya yana buɗe, in ya karanta aya farko ya gama da ita, shafi na biyu ya gama da ita, aya ɗaya ɗaya kawai a sama, shafi na uku ya gama, shafi na kaza ya gama, sai ya ce alhamdulillah, ai an sauka, ai an sauka, ya je karɓi kuɗinsa. Ka duba isgilanci, ka lura kuwa? Me kwan ya karanta daga shafi zuwa ƙarshen shafi, a duk shafi ɗaya aya farko a sama ita ya karanta, sai ya ɗage ya juya takarda, sai ya daɗa karanta, sai ya juya takarda. Alhaji an gama, ai an sauka. Shine zaka ji an ce ai an yi wa wani saukar Qur'ani sau 70, ai an yi wa wani, ai wani alhaji da ya mutu an sa ma an sauke masa Qur'ani sau 200. Duk iska ce, shirme suke yi, ƙarya suke yi. Wallahi wani baƙin ciki da wani dan uwa yake gaya mini, abun ba daɗi. Wato masu karatun Qur'ani nan garda wannan ya kamata in suna da wani ƙungiya, ya kamata su gaya wa kansu gaskiya. Kafiri ne ya kira su ya ce ai mai saukar Qur'ani, kafiri, saboda harkar ta zama kwangila. Dan uwan ya gaya mai, ya ce wallahi arne ne malam, maƙiyin Allah. Ya ce ya ji an ce in an yi karanta Qur'ani an yi addu'a ana samu. Ya dafa musu abinci ya tara su a gidansa. Shi ma ba musulunta ya ba. Suka je suka yi ta yi, za a tafi za a ɗebi abinci, wani ma ba inda zai zuba sai zuba abincin a aljihunsa, dafaffen abinci a aljihu da maiƙo da komai, saboda ɗan talakawa ne shi. Allah shirya, Allah shirya, Allah shirya, Allah shirya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.